Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
Ya gaji ya tashi tsaye ya ce, "Ni fa Umma na gaji da wannan abubuwan da kike min a cikin gida. Akan haka kuma zan iya aika ki gida wallahi idan baki shiga taitayinki ba." Ya shura ƙafa ya fita daga ɗakin a matuƙar fusace, yana mita da faɗa har yana haɗawa da faɗin da na sanin aurenta da ya yi, da faɗin bai ma san me ya kai shi auren abin da ya zo ya zame mishi ƙarfen ƙafa ba. Kuma yadda yake a ciki da ita ƙwarai, idan bata taka a sannu ba za ta iya tsinto kanta a waje. Anty Yaha da Aliyu da suke a ɗakin suka tsaya suna kallonta, ta watsa musu harara. Idanu gulu-gulu cike da masifa ta ce, "Munafukai, me kuke kallo?" Ta yi niyyar baburo Aliyu, Anty Yaha ta yi sauri ta janye shi, ta haɗa kayan karin da ta kai Baba ta ɗora wa Aliyu a ka. Ta fita daga ɗakin abinta tana watsa wa Anty Umma kallon banza. Anty Umma ta bi ta a baya tana zage-zage da tuni mutanen gida suka saba da shi. Sauda ta fito daga banɗaki hannu riƙi-riƙi da buta da ta ɗan duƙa da niyyar ajiye butar, caraf idanun Anty Umma suka sauka a kanta. Yadda ta dafe baya tana yatsina har ta miƙe tsaye ta je ta wuce ta gabanta. Anty Umma ta bi bayanta da kallon yadda halittarta ta fita a cikin yaloluwar rigar baccin da ta sanya, wadda ta tsaya mata a gwiwa musamman mazaunanta. Anty Umma ta ji gabanta ya wani irin bugawa. Bata san lokacin da ta tunkare ta ba tana ihun kiran sunanta. "Ke Saudatu, zo nan." Ta sha gabanta a haukace. Ta kai hannu kan cikinta da ya fara cikowa. Ta kai hannu kan cikinta da ya fara cikowa. Ta kai hannu kan cikinta da ya fara cikowa, ba tun yau ba duk a tunaninta teɓar jin daɗi ce. Ta fara shafawa tana matsawa. Palpating ta ji abu ya yi tauri kijar. Alamun ciki ba na yau ba ko na jiya. Ta ɗora hannu a ka tana ja da baya. "Na shiga uku, na lalace. Wayyo Allah na, Sauda ciki ne da ke?" Sauda ta zaro idanu a lokaci guda, hannunta yana kaiwa kan cikinta tana ƙoƙarin rufe shi. Murya na rawa ta ce, "Ke ji Umma da wata magana. Sai ka ce makauniya, wane irin ciki kuma?" Umma ta ce, "Kan uban nan, ƙarya zaki min don ubanki, ni zaki maida shashasha. In ɗauki cikin naki ke da ƙannenki a jikina, amma ki ce min wai ban san alamomin ciki a jikin mace ba." Ta wawuro ta ta hau jibga tana ihu, faɗi take tana ƙari. "Shegiyar yarinya, ni Umma ni zaki tona wa asiri a duniyar nan? To wallahi baki isa ba ki gaya min uban waye ya miki ciki." Da ta ga abin bai mata ba sai ta haye ruwan cikinta. Da ta ga abin bai mata ba sai ta haye ruwan cikinta ta shaƙi wuyanta. Sauda ta fara kakari, idanuwa suka fito fulu-fulu, fuska ta yi jawur. Amma ta ƙi sakinta, cewa take yi, "Wallahi yau ko mutuwa za ki yi sai kin gaya min cikin waye a jikinki. In ya so daga nan sai ki tafi barzahu." Alamin yana shafa haɗaɗɗen man RMM da Hajjo ta kai mishi. Tuni man ya fara canza mishi fata, ta fara yin taushi saboda kyan man. Sauri yake ya fita saboda Hajjo ɗin ta yi alƙawarin raka shi da Yaya Abbas gyaran fuska kafin daga can su wuce wani babban shagon sai da wayoyi. Za ta canza mishi waya da shi da Iman. Ta kuma mishi alƙawarin sai mishi duk wayar da yake so, don haka cikin ɗoki ya kwana. Ya kula tun a jiyan.
Ya kula tun a jiya da suka shirya da Yaya Abbas take cikin mood mai kyau. Sai ya ji sautin hayaniya, ya tashi ya fita daga cikin ɗakin shi da sauri. Lokacin tuni mutanen unguwa sun fara shiga gidan, da masu ƙoƙarin raba su da kuma waɗanda suke gefe suna maida yadda aka yi. Iman ba ta gidan, tun zuwan Hajja garin bata kwana a gidan ba. Kullum dai idan tana buƙatar wani abu za ta zo ta ɗauka ta koma gida. Dama dai tunda aka fara maganar auren ta ce za ta koma can wajen mama abinta. Yanzu ma yawancin kayanta duk suna can. Ya samu ya kutsa ta cikin mutane har ya isa inda har lokacin Anty Umma take cafkar Sauda kamar wadda aka aiko. Shi ya samu da ƙyar ya ɓamɓare ta daga jikin Sauda. Sauda wadda fuska ta yi sumtum saboda naushe-naushen da ta sha. Kan nan da ya sha kitson attachment ya yi buzu-buzu, wasu wajajen ma saboda fusga da ja sun fita daga jikin gashin. Sai ɗaukar ta yayi zuwa ɗaki saboda yadda jikinta yake rawa ba za ta iya tafiya ba. Ya koma ya kori mutanen da suka cika musu gida kafin ya koma ya samu Anty Umma ta yi tsaye ƙame da ƙugu tana ta jijjiga. Anty Yaha da sauran yaran gidan sun yi cirko-cirko suna raba idanu. Sai a lokacin ya tambayi abin da yake faruwa. Anty Umma da ta gama fita daga hayyacinta bata ma san da wa take magana ba. Ta zazzage mishi magana tun daga farko har ƙarshe. Jiri ya ji yana kwasar shi, bai san lokacin da ya tafi zai zube ba, ya kama bango da sauri. Anty Umma ta ƙara yin kan Sauda za ta cafko ta, yarinyar ta yi ihu ta maƙale a jikin bango tana kuka, jiki na karkarwa. Anty Yaha ta kamo Umma da sauri ta fusgewa tana Anty Yaha ta kamo Umma da sauri tana fusgewa.
Kashi na 37, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni mai gabatarwa Maryam Ahmad. Hannun Bahijja ya lalubo nashi ta bayansu, suka tafa suna murmushi. Bahijja ta ce, "To Daddy, yaushe ne ranar tarewar ku?" Ya jefe ta da harara duk da murmushin da take kan fuskar shi da ya kasa ɓoyuwa ta ce. Ya ce, "Tashi ki bani waje, Bahijja." Ta tashi tana murmushi ta shige ɗaki. Hajiya da take kallon su suna ta doka murmushi. Ta ɗan girgiza kanta a ranta ta ce, "Ɗan yau sai a bar shi." Farin ciki ya gama cika mata rai, gashi dai a hankali a hankali addu'o'inta na shekara da shekaru suna ta karɓuwa. Allah abin godiya. Washe gari da aiki sosai suka tashi, Hajja ta yi sadakar abinci, musamman Hajja ta sa aka ɗauko mata hayar ma'aikata guda 10, can bayan gidan aka ware musu, suka fara aikin dahuwar abinci. Sa, raguna biyu, kaji babu adadi, haka aka yanke. Abinci aka dafa mai yawa, haka aka dinga fita da su zuwa gidajen marayu da gajiyayyu ana rabawa. Wannan aiki ya ɗauke su tun safe har dare, don haka a matuƙar gajiye suka kwanta su dukkansu. Washe gari Uncle ya koma Kano, inda babu ɓata lokaci ya fara gudanar da bincike da aka sanya shi. A daren ranar da Muktar ya wuce Kano, a daren ranar Alhaji Salim ya shigo Najeriya. Iyayen biyu suka haɗu suka kuma tattauna game da lamarin auren 'ya'yansu da irin U-turn ɗin da lamarin yayi. Yayin da a gefe guda 'yan matan suke a gefe, kowaccensu cike da fargaba akan abin da zai faru da kuma yadda za ta kaya. A daren ranar Laraba wajen ƙarfe 9:30, kwana uku da tafiyar Uncle kenan, shi kuma Daddy washe gari zai tafi Nijar. Suna zaune suna kallo da hira a falon Hajiya, Daddy ya shigo falon. Duk suka yi shiru da hirar da suke yi, suka gaida shi. Ya samu waje ya zauna tare da amsawa. Muhajjatu da Muna suka kai mishi abinci da ruwa, ya zauna ya ci ya sha.
Suna gefe suna hirar su ƙasa-ƙasa, sai da ya gama suka kwashe kayan da yayi amfani da su. Sannan ya juya ga Mahajjatu ya ce, "Admission ɗinki na makaranta ya fita." Ta dafa ƙirji da sauri, "Alhamdulillahi Daddy, na samu?" Ya gyaɗa kai, "Of course. Nan da wata 2 za ku fara lectures, saboda haka gobe za a fara miki registration da sauransu. Mun yi magana da Salim, sun ce suna so a yi auren kafin ki tafi makaranta. In ya so bayan kin je sai a nemar miki transfer zuwa inda mijinki yake. Hakan ya yi miki?" Ta yi ƙasa da kai, bata ko motsi ba. Wai ita kan kunya. Sai da Hajja ta mintsine ta sannan ta yi zullo ta zabura. Hajja ta harare ta, bakinta yana motsi ta ce, "Munafuka." Daddy ya ce, "Ke nake saurare." A hankali ta gyaɗa kai, shi da Hajja suka haɗa baki wajen cewa, "Masha Allah." Su ma 'yan matan suka haɗa hannuwa suna tasu hamdala. Daddy da ƙarfin shi ya isa Damagaram. Dama can mai kuka ne aka jefe shi da dunƙulen kashin awaki. Ba tun ranar ba yake bibiyar kan Mansura akan su mayar da auren su, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta murzawa idanuwanta toka. Tace ita da shi haihata haihata. Allah ya gani. Duk wanda ya san cewa tana girmamawa kuma tana jin girman shi ya je wajen shi, amma babu yadda aka iya, haka ya kai idanu ya zuba mata saboda ta ƙi amincewa. Ya riga ya gama ƙaddara wa kanshi cewa su ɗin are not meant to be. Ashe da sauran hope a tare da su. Don haka zuwan shi Damagaram bai tsaya yin sanya ba. Suna yin magana da Mansura ta sanar da shi amincewarta da bakinta. Bai koma Najeriya ba sai da aka maida auren su. Ya koma ya fara shirin karɓar sabuwar amaryar shi. Anty Aisha maganar auren ma kamar ko a jikinta, wai an tsikari kakkausa. Tace mishi, "Ga fili ga mai doki nan, Allah ya ba da zaman lafiya." Daddy ya gyaɗa kai cikin ranshi, rabi jimami rabi murna. Wasu lokutan auren matar da kuɗi Wani lokacin auren matar da kuɗi ne priority ɗinta kafin aure da ƴaƴa su biyo baya, yana da cin rai da ban haushi. Bai bi ta kanta ba ya fara gyaran gida inda amarya zata tare. Gefe guda ya ware mata ɗakuna kusan guda huɗu, aka yi ƴan gyare-gyare da kwaskwarima. Aka yi fentin gida gaba ɗaya, aka gyara ko'ina. Cikin sati 2 kacal amarya ta tare a gidanta da ke nan Lagos, duk da cewa ba wani biki da taro aka yi ba. Sun tara jama'a kawai. Burin yawancin dangin su dama ganin komawar auren waɗannan rayuka biyu. Ran su Bahijja ranar fari ƙal. Me ya kai iyayenku biyu a haɗe waje guda a ƙarƙashin inuwar aure, farin ciki da kwanciyar hankali? Munir dai za a bar shi a can saboda yana a shekarar shi ta ƙarshe ne a makaranta, amma Hanif an taho da shi. Haka ita ma Muna Hanif an taho da shi, haka ita ma Muna a nan zata cigaba da zama har an ware mata ɗakin ta. Sai ranar da su Momi ɗin suka iso Lagos sannan suka shirya ƙwarya-ƙwaryar liyafa a nan farfajiyar gidan, daga su sai ƴan uwa waɗanda suka rako amarya da kuma abokansu na nan. Aka ci aka sha aka ɗan shaƙata. Su yaran su ne aka ware wa kiɗa, suka ca casunsu kamar ba gobe. Anty Aisha da tayi shigarta ta mutunci, anko suka yi ma ita da Momi Mansura. Anty Aisha da kanta ta musu ankon komai, hatta da zobunan hannunta bata rage ba. Ta tashi ta dinga musu liƙin ƴan dubu-dubu sabbi fil babu ko lanƙwasa. Aka yi ta shewa da iface-iface. An dai yi komai lafiya an watse ana ta sanya alkhairi. Da dare Daddy ya haɗa su su duka har ƴaƴan, Ya yi musu nasiha kafin ya sallame su. A cikin satin kuma Uncle da Alhaji Bamanga suka gana da Abbas. Bayan sun gama magana da shi, suka tambaye shi idan suka sanya kwanakin da ba su gaza wata 2 ba sun mishi. Ya ce musu shi ko a cikin satin za a sanya auren a kuma ɗaura.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.